Ce wannan ayi suke nuna kan cewa duk wanda ya ƙara na Aisha kazafi, to wani sai to nan ya ƙaryata Alƙur'ani, la'ananne ne, kuma ya ƙaryata nassin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya wanke shi, ya ce a bai wanku ba. A sannan har ila yau yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai wanda suke halakar da ɗan adam, kamar da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito da wani su daga cikin masu ruwayar sunna, daga Abu Hurairah da Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ijtanibu sab'a mubiqat", ku nisanci ababen halakarwa guda bakwai. Yace ku nisance su domin suna halakar da bawa, bawa ya halaka, ya yi nisa da barin Allah. Qalu ya Rasulullah, cewa wa ma hunna, menene su? Faɗa mana wayannan abubuwa masu halakar da bawa guda bakwai. Qala, sai Annabi ce: "Ashirku billah", shine yin shirku da Allah, haɗa Allah da wani, haƙƙin Allah na yi ko haƙƙin Allah na ibada ka ba wa wani sa da yake. Wasihiru, da tsafi. Wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe numfashi wanda Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi, sai da dalili na shari'a. Na uku kenan. Na huɗu, wa akalu riba, da cin riba. Shari'a tana hana, domin da ita ne ake tsanantawa mai ƙaramin ƙarfi. Wa akalu malil yatim, da cin dukiyar maraya, da cin dukiyar maraya. Wa tawalli yawmaz zahafi, da guduwa a ranar yaƙi. Don an fito an ce ga mu'minai ga kafirai, ba a guduwa.
Allahu Akbar.
Yace na bakwai, wa qadhaful muhsanati mu'minati al-ghafilat, da kuma jifa ga mata kamammu, mu'minai kamammu, al-ghafila, wanda ke ba su ma san ma abin da kike ma jifa su da shi ba. To wayannan an ce ku kiyaye waɗannan masu halakawa guda bakwai. Saboda haka mutane su gane cewa yin jifa, su jefi mutum da irin waɗannan abubuwa kamamme, wannan ba daidai ba ne. Allah ya kare. To daga wannan sai kuma karatunmu sai aka shiga a bayani kuma akan wasu laduba na shari'a da Allah yake. Dama an ce wannan sura tana koyar da laduba na zamantakewa. To yanzu za mu shiga kuma wani ladabi. Wancan kana iya ɗaukar kissa na Aisha, daga ciki da akwai darussa da yawa. Babban darasinsa da darasinta shine haramcin wani ya jefi wani, wani ƙazafi. Akwai wannan darasi. Ga kuma darasin cewa idan mutum ya ji irin waɗannan, ga abin da ya kamata ya yi. Ga darasi na cewa na idan mutum ya munana maka ko ka nema alheri, ka tuna Allah, ka watsar da wannan. Mun ji kissar Mistah da abin da ya faru. Ga kuma abin da Allah ya faɗa, bai kamata mutum ya dinga son ya ga ya yaɗa alfasha a zamantakewar mu'minai ba. Darussa da yawa, dukkaninsu kuma abubuwa ne wanda ake so a tsarkake al'umma don a samu zaman lafiya. To daga to wannan ayoyin da za mu fassara yanzu, su ma ayoyi ne da suke shiryatar da mu zuwa ladubban shari'a na zamantakewa, abin da ya shafi shiga gidaje, cewa bai kamata wani ya shiga gidan wani ba ko ɗakin wani da sauransu sai da neman izininsa. Shi ne Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda kuka yi imani, "la tadkhulu buyutan", kada ku shiga wani gida ko kada ku shiga wani ɗaki, "ghayra buyutikum", wanda yake ba gidanku ba, ba ɗakin ku ba, "hatta tasta'nisu", har sai kun nemi izini. Idan ka zo sai ka nemi izini. Wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama ga ahalinta. Dama haka ake yi. Sai a ce: "Assalamu alaikum." Na ce: "Wa alaikum assalam." To sai ka tsaya. To kana tsayawa ɗin nan, to kana neman izini ne. Ko ka tsaya don neman izini, ko ka yi magana don neman izini. Ka ce na shigo. Yawa, ko kuma ka yi sallama sai ka tsaya. Na ce wa alaikum, a ƙa'ida an ce wa alaikum assalam, ba kawai ka shigo ba, sai ka tsaya. Sai an ce shigo, to sai ka shigo. Kaga Allah ya ce hatta tasta'nisu, neman izini, wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama kuma ga ahalin wajen.
Zalika baron ƙarasa. Zalika khairul lakum. Annabi Allah ya ce zalikum, wancanin ku neman izini da yin sallama, khairul lakum, shi ya fi alheri gare ku, shi ya fi alheri gare ku, la'allakum tadhakkaruna. Allah yana gaya muku wayannan abubuwa tadhakkaruna domin don ku wa'azantu, don ku wa'azantu. Wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin cewa shi, ya Rasulullah, yanzu idan zan shiga gidan mahaifiyata ma sai na nemi izini? Zan shiga ɗakin mahaifiyata shi ne mun sallama? Sai shi a ƙwarai kuwa. Sai ƙara na ya tawa yana shi ba ta da wani wanda yake mata hidima sai ni. Zan shiga ko shiga zai jira sai na nemi izini. Sai na ce kana so ka shiga ka gani tsirara? Sai shi a to ka nemi izini. Sai aka masa bayani da zai gani. Saboda haƙƙin shi wanda za ka shiga gurin nasa, ba ka san halin da yake ciki ba, ina cikin wani hali da ba zai so a gan shi ba. To sai ka nemi izini, wannan shine ka'ida, sai ka nemi izini. Sai ce da Allah kun tazakkaru. Kuma ya zo a sunna cewa sallaman nan da ake yi ana yin ta kamar ana guda uku. Assalamu alaikum. Ka shiru. Ƙara yin sallama, ka ji shiru. Ka ƙara yin ta uku, ka shiru ko? To ko ka tsaya kai sauraro ko kuma ka koma. Ko ka koma kawai. An gane ko? Domin ya zo a cikin Abu Musa al-Ash'ari, hadisai da dama sun nuna kan cewa ana neman sallama kamar su. Daga cikin hadisan akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda ya zo yi wa Sayyidina Umar, yana halifa, yi masa sallama. Da yi masa sallama, ya kuma yi masa sallama. Can yi ta uku, to sai ya juya. Shi kuma da ya juya, shi kuma na Umar ya fito. Sai ga ya juya, shi a ya ka juya? Sai ce ai annabi ya ce in aka nemi sai aka yi sallama sau uku ba amsa mutum ba, to ya haƙura. Ya ce kai wa annabi ne? Ya ce annabi ne ya faɗa. Ya ce a'a, ai lalle ka kawo min shaida akan wannan, ko kuma ne maka hukuma, mana ko kuma ne maka wani punishment na laifi. Domin shi na mamakin ya za a ce annabi. To Abu Musa Ash'ari sai ya taho. Ina zuwa sai samu sahabbai suna zaune. Sai suka shi a cikin damuwa. Sai ke cewa da su, a cikin ku wane ne ya taba jin annabi ya ce idan mutum ya nemi izini so uku ba a yi amsa masa ba ya koma? Sai suka ce ai duk nan mun ji. Kowa ya ji, duk sahabbai sun ji. Aka yi suna masa jira wa shi bai sani ba. Sai ce duk sun ji. Sai ce to kun ji abin da ya faru tsakanina da abin nan ko Umar bin Khattab. Yana ganin cewa ko ina neman ya tuhume ni. Sai ce a'a. Sai suka ce to bari mu tura maka ma ɗan ƙaramin cikin mu ma. Eh, duk mu nan mun ji, amma ga ɗan ƙaramin cikin, sannan Abu Sa'id al-Khudri shine ƙarami a cikin su. Aka ce je ka kai mai shaida. Duk nan mu mun sani annabi ya faɗa mana. Yana zuwa shine sai ba shi amsa. Shine ƙarshe Umar ya ce shi ba dai haka ba ne ba dan na ɓata maka. Ina so mutane su dinga yin, su dinga tabbatarwa da abin da annabi ya faɗa. Domin abin da annabi ya faɗa addini ne. Dole a tabbatar dan kada a yi wasa da shi. To mahallin shahid kan cewa ana yin wannan sallama. To shine Allah yake cewa fa in lam tajidu fiha, haka ne ko? Haka ne? Fa in lam tajidu fiha ahada, idan ba ku samu kowa a cikin ta ba, ma'ana babu kowa, ma'ana babu kowa, babu wanda zai muku izini. Ku samu wanda zai muku izini ba, to fala tadkhuluha, kada ku shiga. Kar ku shiga hatta yu'zana lakum, har sai an muku izini. Sai wanda yake da haƙƙi ya muku izini sannan ku shiga. Kai ka yi sallama ka to bari kawai ka shiga, a'a, har sai an muku izini. To na kaga in an muku izini ku shiga, in ba muku izini ba ba za ku shiga ba. Sai na kuma a ce da kuma ko ku shiga ɗin. Shine wa in qila lakum irji'u farji'u. In an ce ku koma, to ku koma. In an ce ku koma, to ku koma. Ya salamu alaikum wa salam. Da Allah ɗan jira. To shi kenan. Salamu alaikum, sai wa alaikum salam. Da Allah Ka san wannan shine mai za ku ko? Kai ya fa gane murya ba. To Allah ya ce kowa ya koma. Shi za ɗaya daga cikin magabata ko yake cewa ina so wata rana, ina so na ga na je gun mutum ya ce koma na koma, shi domin na samu ne aiki da zancen Allah. Domin Allah ya ce in an ce ku koma, ku koma. To shi magana komawa wai ba kai yake so ba, umarnin Allah yake dubawa. Eh, to haka ake ladabi. Eh, in an ce ka tsaya, ka tsaya, ka koma, ka koma. Sai Allah ya ce huwa azka lakum, cewa ku koma ɗin nan, ku koma, Allah ya ce shi ya fi tsarki a kan shi ya fi tsarki. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Allah ya san niyoyi, ya san zukata, shi yasa Allah yake shar'anta muku irin waɗannan. Saboda Allah ya san ku, ya san meye maslaha a zamantakewa, ya san zukatanku, ya san niyoyinku, ya san komai naku. Sai ke cewa kaza shine maslaha a zamantakewa, kaza ba shine maslaha ba, dan ya sani ne. Ba kuma wanda yake ya san halittarsa kamar Allah. Laisa al shi kuma to bayan wannan shi kuma ga kuma wani ladabin. An yi ladabin gida ko? To ga kuma ladabin kan hanya. Eh, a oke, ashe ba a gama ba, ba a gama ladabin ba, a gama wancan ba. Allah shi laisa alaikum junahu, amma babu laifi a kan an tadkhulu buyuta, ku shiga cikin gidan wurin zama, kamar gidan daji, ɗakuna ko gida, duk buyuti ne, ghaira maskuna, wanda yake ba wanda aka keɓance shi da zama ba. Gaira maskun, gaira maskun, gaira maskun, gaira maskunatin fi laysa maskunatin, ma'ana ba na zama ba. Shine kamar masallaci, ba za ka zo masallaci ka tsaya bakin masallaci kanka salamu alaikum. Ai wannan ba nuni ba ne ba, ko ba wuri ne na zama ba. Ko ka je otal ka ce sai kai abin nan, ko ka je ɗakin karatu za ka shiga aji, an gane ko za ka ga aji, ko za ka shiga makaranta, ko ka je kasuwa za ka shiga wani shago ana sai da kaya, ka tsaya salamu alaikum, sai maka izini. A na ai ba guri ne mai ba na zama ba, ba sakan ba ne ba. Gurin da ake sallama gurin da wani zai zauna ya huta. To ba san irin yanayin da yake ba. Gurin da yake guri ne na asirin wani. Amma gaira maskunatin, irin su masallatai, irin su shagunan kasuwa, dama an yi su ne kusa na kowa da kowa. Irin na su da sauransu, irin su ban ɗaki, an gane, da sauransu, wanda shi ne kamar a samu wani yana nan ko baya nan. Amma duk wurare haka wanda ba na zama ba, to wannan ba buƙatar ku tsaya ku yi sallama, ba a buƙatar ku nemi izini. Shi ne shi gaira masu an taɓa gaira maskunatin fiha mata'un lakum, wanda a ciki akwai amfani, akwai buƙatar. Shine mata'un, ma'ana amfani da buƙata. Ka masallaci ka zo za ka shigo, me kawo ka? Amfani ne, buƙata ce. Ka zo kasuwa, ka ga wani shago ana sai da kaya, ka shiga, amfani ne, buƙata ce. Kowa yana ina shiga, an gane? Ka zo abin nan aji, ana karatu, amfani ne, buƙata ne, ka shiga. To irin waɗannan ba buƙatar ne, ba a neman izini ko kuma sai an sallama. Wallahu ya'lamu ma tubduna. Allah ya san abin da kuke koyewa, ya san abin da kuke bayyana, wa ma taktumuna, ya san kuma abin da kuke koyewa. Ma'ana wanda ya tsara wannan abin, abin da kuke cikin zukatanku ya sani, abin da kuke bayyanawa ya sani. Ashe shi da yake tsare-tsare na zamantakewa, babu wanda zai yi tsare-tsare irin nasa, domin babu wanda ya san abin da yake ɓuya a cikin zukatan bayi sai shi. To kamar da na fara bayani, sai kuma ga wata shiryatarwa, shi ma ya shafi zamantakewa. Kuma duk wannan fa ana yi ne yadda a samu al'umma mai tsarki, al'umma mai tsarki, wanda irin wannan tsarkin ina ɗaya daga cikin abubuwan da muka fara rasawa, zamantakewa mu ta yi muni yanzu. Wanda in kana duba da zamantakewa mu, society mu ta fi daraja, ta fi zaman lafiya, ta fi tsarki.
Ta fi kwanciyar hankali, ta fi daɗi a kan yanzu. Tare da cewa kuma wai a yanzu ne fa aka samu kayan more rayuwa. An samu gashi nan, an samu kaza, an sami air condition, an samu kaza, ga fulawoyi, ana gine-gine, an sami menene, ga waya, ga wayar sadarwa duk. Amma kuma duk da haka zamantakewa babu daɗi. Me yake kawowa? Saboda irin wannan ta'alimu wanda za su taimaka mu su suka fi dacewa. Kamar da wani ya shigo wani abu, abu ne da aka ko kirkira aka yi ko kuma gaske ne, amma ala ayi halin kuma me akwai izina a ciki. Wani yaro ne ya ga wani dattijo tsoho irin yan shekara 100 nan haka, sai ce shi wai shi ina mamakin yadda kuka yi rayuwa a da, kuka yi rayuwa babu rediyo, babu wayar sadarwa. Ya za a ce an yi rayuwa ba wayar sadarwa? An ce ma zamanin kuma babu irin su motoci nan da nan sai ka abu. Ya aka wannan rayuwa? Ya kuka yi rayuwa ba ku da wayar sadarwa? Rayuwa ake za ta yi ba. Sai ka ne, sai ina mamakin yadda kuke rayuwa babu gaskiya, babu amana. Ina mamaki wannan. Eh, ina mamakin yadda kuke rayuwa. Domin ina ganin cewa wancan ginshiƙin an fi zaman lafiya akan wannan ne.
Gaske.
Ginshiƙin. To ina ma a ce muna da hanyoyin sadarwa kuma akwai gaskiya, akwai amana, akwai zamantakewa mai kyau, akwai kyakkyawan nufi da wani, ba kyakkyawan, babu wani ta'addanci ga wani. To ni irin wannan ta'alim din Alƙur'ani na koya mana. To ga wani ta'alim din kuma shi kuma Allah yana shiryatar da mu zuwa yadda za mu kasance masu mutunci. Wannan shi kuma mutunci zai koya mana. Allah ya ce, "Kul," faɗa ya Rasulullah.
Allah ya
"Kul lil mu'minina," ka faɗa ga mu'minai maza, "yaghuddu min absarihim," su dinga rintse maganansu, su dinga rintse ganinsu. Kada su dinga kallon abubuwan da yake bai dace ba. Musamman kada su dinga kallon matayen da ba matayensu ba. Ballantana wani ma ya ce, "Bari mu ta bakin titi, mu je mu ba wa ido abinci." Domin irin waɗannan abin da yake faruwa cutarwa ce ga kowa, cutarwa ce ga mujtama, shine babu aminci. Cutarwa ce ga wanda ya yi. Domin idan ka ga abin da kake so kuma ba ka da iko da shi, za ka azabtar da me? Za ka azabtar da ranka a banza. Sannan cutarwa ce kuma wanda ka gani din shi ma cutarwa ce gare shi. Domin ba ka san irin abubuwan da ganin naka zai haifar ga wancan ba. Duk ana samun wannan. To sai su rintse idanuwansu. Kuma daga su rintse idanuwa shine ga dukkanin rintse idanuwa ga abin da Allah ya hana. Shi ce wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjin nan nasu. Kada su je su yi zina, kar su yi luwaɗi, kar su yi abin da yake bai kamata ba. Ina daga cikin kiyaye gaba kuma kiyaye al'aura. Kada mutum ya dinga buɗe al'aurarsa wani ya gani wanda bai kamata ya gani ba. Domin yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa wani, ka kiyaye al'aurarka sai ga matarka, aw ma malakat aymanukum. To a kiyaye ma al'aura da sauran irin wannan. Zalika azka lahum. Allah shi wannan shi ya fi tsarki ga mu'mini. Ya fi tsarki gare su. Domin ana ake samun mutunci. Inna Allah khabirun bima yasna'un. Hakika Allah masani ne bima yasna'una, da abin da suke aikatawa.
Allah ƙara lafiya, Allah jikan malam.
Baya.
Na.
Na.
Nan ne wannan?
Waɗannan ba su da. Na gane. A misali, irin wannan, misali kamar an ɗaura aure, mutane su shiga gurin mai Aure da mutuwa da waye har hada shi muke yi wanda ke ba shari'a ba ce ba. Allah ya kare.
Amin, Allah jikan malam.